Wani mataki mai ban mamaki wanda ba a zata ba ya faru a daidai lokacin da duniya ta kusan afkawa cikin wani mummunan yaƙi wanda zai cinye rayukan dubban al'umma.
Celebrations were reported across Iran after the announcement of a 2-week ceasefire between Tehran and the United States, pausing weeks of strikes and heightened tensions.
A yanzu za mu iya cewa an samu wani gajeren numfashi na wucin gadi. Ƙasashen Amurka da Iran sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a makonni 2, lamarin da ya dakatar da hare-hare da kuma tashin hankali da aka kwashe makonni ana yi, wanda wannan ya zama wani sabon sauyi mai cike da ban mamaki wanda ya janye Amurka da Iran daga bakin gaɓar yaƙi mai hallakarwa. Sai dai akwai wani abin da ke bayan wannan lamari wanda ya fi ƙarfin tsagaita wuta, wato wani yunƙuri da ke da nasaba da tattalin arzikin duniya, barazanar makamashi da kuma matsin lamba na diflomasiya da ƙasashe daban-daban. Amma sai dai abin da ke bayan wannan lamari ya fi ƙarfin tsagaita wuta kawai. Wani yunƙuri aka samu wanda ke da nasaba da tattalin arzikin duniya, barazanar makamashi da kuma matsin lamba na diflomasiyya da ƙasashe daban-daban. Murna ce ta mamaye sassan ƙasar Iran bayan sanar da wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta ta makonni 2 tsakanin Tehran da Washington. Hotunan bidiyo da aka wallafa a ranar Laraba sun nuna yadda al'umma ke murna suna ɗaga tutocin ƙasar ta Iran yayin da titunan ƙasar suka cika da hada-hadar ababen hawa. Ko da yake ba a iya tantance ainihin lokaci da kuma wurin da aka ɗauki wannan bidiyo ba. Sai dai yanayin da ake gani a cikin bidiyon yana nuna wani gagarumin sauyi daga yanayin fargaba da tsoro da ya dabaibaye ƙasar a kwanakin baya-bayan nan. Amma wannan sassauci bai zo cikin sauƙi ba. Sa'o'i kaɗan kafin wa'adin da ya gindaya wa kansa domin ganin Iran ta amince da yarjejeniya, tsohon shugaban Amurka Donald Trump, ta hanyar shafinsa na Truth Social, ya fitar da wata sanarwa da ta girgiza duniya. A cewarsa, ya amince da jinkirta matakin soja. Ga yadda ya bayyana a cikin kalamansa: "Na amince in dakatar da lugudan wuta da hare-hare kan Iran na tsawon makonni 2, bisa sharaɗin buɗewa da kuma bayar da damar zirga-zirga gaba ɗaya a mashigar ruwa ta Hormuz ba tare da ɓata lokaci ba. Mun karɓi wani tsari mai kunshe da matakai 10 daga Iran, kuma mun yi imani cewa wannan kyakkyawan tubali ne wanda za a iya gina tattaunawa a kansa mai inganci. Kusan dukkanin abubuwan da muka daɗe muna saɓani a kai a baya, an riga an amince da su tsakanin Amurka da Iran. Amma wannan wa'adi na makonni 2 zai ba da damar kammalawa da kuma tabbatar da wannan yarjejeniya baki ɗaya." Sai dai tambaya a nan ita ce, menene ainihin abin da ya kawo wannan canji a gaggauce? Shin wannan lamari zai iya zama ainihin hanyar wanzar da zaman lafiya? Koko wata dabara ce ta dakatar da yaƙi na ɗan wani lokaci? Kafin wannan sanarwa ta baya-bayan nan, Trump ya yi wani mummunan kashedi cewa Amurka za ta kai hari kan ababen more rayuwa na makamashin ƙasar Iran da kuma gadojin ƙasar, inda ya lashe takobin shafe 'yan ƙasar gaba ɗaya matuƙar ba a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba kafin ƙarfe 8 na daren ranar Talata agogon yammacin Amurka. Amma a wani juyi na ƙarshe mai cike da ban mamaki, shugaban ya janye dakarunsa gaba ɗaya daga yankin Gabas Tsakiya, ya kuma sanar da wannan tsagaita wuta ta bazata har ta tsawon makonni 2. A cikin wannan sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya nuna cewa dakatar da har-haren da aka tsara kan Iran yana da alaƙa kai tsaye da wani sharaɗi guda ɗaya mai matuƙar muhimmanci, shine dole Iran ta tabbatar da cewa an buɗe mashigar ruwa ta Hormuz baki ɗaya, wanda ta kasance cibiyar da takaddama ta fi kamari a 'yan kwanakin nan. Sai dai amma idan muka duba wannan lamari ta fuskar fashin baki, wannan ba shi ba ne karo na farko da Trump ke janyewa daga bakin daga a cikin wannan rikici. Wannan karo na huɗu ne da Trump ke ɗaga wa'adin barazanarsa. Tun farko an bayar da wa'adin sa'o'i 48, wanda daga baya ya ci gaba da tsawaitawa akai-akai, wanda wannan ya nuna cewa akwai wani gagarumin matsin lamba da kuma tattaunawar diflomasiyya mai ƙarfi da ake yi a bayan fage. Trump ya yi ikirarin cewa Amurka ta riga ta cimma nasarorinta na soja, kuma a yanzu ana dab da samun wani tsari na zaman lafiya mai faɗi. Sai dai a yanzu masana na cewa wannan mataki bai zo daga Amurka hakan nan kawai ba. Akwai wata gagarumar tattaunawar diflomasiyya da ta sanya aka samu wannan sauyi. A cewar Trump ɗin kansa, tattaunawar kai tsaye da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif da kuma babban hafsin sojin ƙasar Field Marshal Asim Munir ta taka muhimmiyar rawa wajen lallashin Washington domin jinkirtar da abin da ta kira ƙarfin hallakawa da aka riga aka shirya ƙaddamarwa. Da yake tabbatar da wannan ci gaba, Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya wallafa wani saƙo a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa Amurka da Iran tare da ƙawayensu sun amince da tsagaita wuta cikin gaggawa a 'yan lokutan da suka wuce. A cikin kalamansa ya ce, wannan tattaunawa wanda ke cike da cikakken rashin yarda da juna, musamman daga ɓangaren Amurka, za a fara yin ta a Islamabad a ranar Juma'a 10 ga watan Afrilun 2026. Iran za ta ware makonni 2 don wannan tattaunawa. Wannan lokaci ana iya tsawaita shi bisa amincewar juna. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Sai dai akwai wani abin da mutane da dama ba su sani ba, wato rawar da ƙasar China ta taka a wannan lamari. Rahotanni da dama sun nuna cewa ƙasar China ta shiga tsakani a mintunan ƙarshe na wa'adin tsagaita wutar. Ƙasar China ta yi kira da a sassauta matsaya tare da yin gargaɗi mai ƙarfi game da mummunan sakamako ga tattalin arzikin duniya da ka iya biyo baya matuƙar Amurka ta kai hari kan ababen more rayuwa na makamashin ƙasar Iran. Sai dai a nata ɓangaren Iran ta nuna kyakkyawan karɓar wannan tsari na tsagaita wuta. Ko da yake cikin taka-tsantsan, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya fito fili ya bayyana cewa dakarun sojojin Iran za su dakatar da ayyukansu na kare kai matuƙar an dakatar da hare-haren da ake kaiwa ƙasar tasu. Ya kara da cewa Iran za ta bayar da damar zirga-zirga a cikin aminci a mashigar ruwa ta Hormuz na tsawon makonni 2, amma hakan zai kasance ne a ƙarƙashin kyakkyawan aiki tare da dakarun sojojin na ƙasar Iran. Haka zalika, a wata sanarwa a hukumance, babbar majalisar kolin tsaro ta ƙasa ta Iran ta jaddada cewa za a ba da damar zirga-zirga a mashigar ruwa ta Hormuz a cikin makonni 2 masu zuwa. Amma hakan zai kasance ne ƙarƙashin tsauraran tsare-tsare na haɗin gwiwar dakarun sojojin Iran da kuma ƙarƙashin wasu ka'idoji na fasaha. Wanda wannan kalami na Iran yake nuna wani abu guda ɗaya: yanayin tsagaita wutar yana da matuƙar rauni kuma yana tafiya ne bisa wasu tsauraran matakai. Jami'an gwamnatin Iran sun fayyace ƙarara cewa wannan tattaunawa ba ta nufin ƙarshen wannan yaƙi baki ɗaya. A maimakon haka, wata dama ce kawai ta wucin gadi don tattauna wasu manyan buƙatu, waɗanda suka haɗa da janye takunkuman tattalin arziki, tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa cikin aminci da kuma janye dakarun yaƙi na Amurka daga sansanoni da ke yankin. Wannan tattaunawa, wanda ake sa ran za ta ɗauki makonni 15 ana yin ta, ko kuma ma a tsawaita ta, za a mayar da hankali ne kan kammala duba daftarin nan na matakai 10 da Iran ta gabatar. Takardar da ke da yiwuwar sake fasalin tsaro a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Amma a yayin da ake wannan tsagaita wuta, wata babbar tambaya da ta taso wacce tun farkon sanarwar Donald Trump ya bar ta ba tare da amsa ba: Shin ƙasar Isra'ila za ta kasance a cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, ko ko za ta ci gaba da kai hare-harenta na soja kan Iran ba tare da la'akari da matsayin Amurka ba? Sai dai daga baya wasu rahotanni daga jami'an Amurka sun warware wannan zargi, inda suka fayyace cewa lallai Isra'ila za ta kasance a cikin wannan tsagaita wuta na makonni 2. Isra'ila za ta dakatar da hare-harenta yayin tattaunawar diflomasiyya da ke gudana, wanda hakan ke nuni da wani yanayi na musamman da ba cika samunsa ba, na rage zafi a lokaci guda a cikin wani rikici da ke da matuƙar haɗarin gaske. A gefe guda kuma, fararen hula na ci gaba da fuskantar fargaba a zukatansu. Hotunan jama'a da ke murna a tituna suna ɗaga tutoci yayin da ababen hawa ke kai komo yana nuna irin mummunan yanayin da al'ummar suka samu kansu na tsawon makonnin da suka gabata, musamman bayan jin kalaman cewa ana shirin shafe su gaba ɗaya a doron duniya. Wannan jinkiri, ko da a ce na makonni 2 ne kawai, zai baiwa al'ummar ƙasar damar sakin wani numfashi wanda zai iya ba su nutsuwa da kuma sassauci a zuciya. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.